Ja hankalinmu shine rayuwa dama ce da Allah yake ba da ita sau ɗaya tak, baya sake maimaitawa. Wannan dama da aka ba mutum, an ba shi zaɓi. Allah ya ce wa hadainahu najdaini, ya baka hanya biyu. Mutum ya ga dama ya zaɓi hanyar da Allah ya ce yana so, ya ga dama ya zaɓi ta Iblis. Wannan ya rage na mutum, Allah ya ba shi cikakken 'yanci. To ita wannan rayuwa da take dama ce guda ɗaya, Ubangiji Maɗaukin Sarki da hikima ya yi ta zango, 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 zango. Zango na farko shi ake kira ɗauru tajnin, lokacin da mutum yake tayi a cikin mahaifiyarsa, wannan zango ne na rayuwa. Suna ciki da rayuwa wadda Allah ya tsara musu suke yin ta. A lokacin da suke ciki, sun kai wata 3, abin da ya sama, duk abin da masu rai suke na magana waye suna ji. Shi yasa ake son uwa idan tana da juna biyu ta dinga zikiri, ta dinga zama inda ake ambaton Allah, kar a dinga zuwa inda ake yi da mutane da miyagun kalmomi, domin yaron yana ji su zame masa dafi. To wannan shine zango na ɗaya. To idan Ubangiji ya gama kammala halittarsa, sai ya daidaita shi ya kuma juya shi. Zai ɗauki ƙafarsa ta dama ya ɗora ta ƙarƙashin gwiwarsa ta dama, sai ya ɗora ƙarƙashin gwiwar a kan gwiwarsa ta hagu, sai a ɗauki dunduniyarsa ta dama a saka a mahaɗar ƙafarsa ta hagu. Sannan za a ɗau hannunsa na dama a ɗora a kan cinyarsa ta hagu, a ɗau hannunsa na hagu a ɗora a kan cinyarsa ta dama, sai kuma a kife shi. Mazaunansa su yi sama, kansa kuma ya yo ƙasa. To Allah sai ce summa sabila yassarahu, sai buɗe masa hanya kawai sai fito duniya. Yana zuwa duniya zai tadda an shirya masa abinci, shine nonon mahaifiya. Zai tadda abin da ake kiransa lobana. Lobana shine za a gan shi kamar an dama ɗorawa, wanda ba sani ba sai su tatse shi su zubar. Wannan a ranar ba abin da ya fi muhimmanci a gurinsa irin wannan. Kashe gari ko ba za a same shi ba, an gama. Kullum Allah ƙara wani yake. To wannan zango na biyu kenan, shi ake kira ɗaure ɗufula. Mutum zai ci gaba har zuwa lokacin da za a yaye shi, har kuma ya haura wannan yana cikin ɗaure ɗufula, wato jarirantaka. To daga nan sai ya hau zango na uku, shine ɗaure siba, lokacin ƙuruciya, wanda zai fara dokin kara, in mace ce ta fara wasan 'yar tsana. To daga nan sai a hau zango na huɗu, shine ɗaurin murahaka. Mutum ya zama murahiki, ya bai zama baligi ba kuma ya tashi da ƙananan yara, amma alƙalami bai hau kansa ba, yana da lafiya da komai. To daga nan sai a shiga zango na biyar, shine zai kai kuma ɗauril buluk, zango na balaga. To wani zai balaga tare da hankali gaba ɗaya, wani kuma zai balaga ba hankali, wani tsatse wanda za a iya dogaro da shi. To sai ɗaurin rushid, shine ya samu hankali sosai, yana iya bambance tsakanin zagi da yabo, yana bambance tsakanin cin riba da faɗuwa, kuma yana sanin masoyi, yana sanin maƙiyi, yana kuma auna abu in zai nan gaba. To ya samu hankali. Daga nan sai kuma ɗauril kuhula, wanda zai je ya zama gwarzo. Daga nan kuma sai ɗaura shekuhati wal harim, sai kuma lokacin tsufa da mutum zai sakwarkwace. To wa'annan su ne zango na rayuwar mutum in Allah ya bashi. Amma wani yana ciki ɗin ake zuba, ake barinsa. Wani sai an zo haihuwa shikenan sai a yi barinsa. Wani kuma ana haihuwarsa a ran nan zai koma. Wani kuma yana shan nono a lokacin zai koma. Wani sai ya fara tafiya a lokacin zai koma. To wanda zai wuce wa'annan zango zango ɗin baiwa ce ta Allah. To zango na farko da yake jariri yake tayi a cikin mahaifiyarsa, wannan gudunmawar mahaifa ne.
Su za su yi ƙoƙari wajen zaɓar uwa da uba wanda ɗan zai fito ta tsakaninsu, a ƙoƙarin cin halak, a ƙoƙarin kulawa da harkar Ubangiji Subhanahu Wata'ala har zuwa lokacin da za a haife shi. To ran da aka haife shi, to ya shiga rana ɗaya daga cikin ranaku guda uku masu muhimmanci. Ranar haihuwa tana da muhimmanci sosai a gurin mutum, kuma a ita ne ake saita shi yadda zai fita daga duniya lafiya. Tun daga yanke masa cibiya, sai an nemi wa zai yanke cibiyar, sannan yanke cibiyar shin bai saɓa wa abin da Annabi alaihi salam bai zo da shi ba, sai an tabbatar da wannan, sai an cire camfi, sai an kau da wani datti da ƙazanta daga jikinsa. Domin Allah baya son datti, Manzo Allah sallam baya son datti, mala'iku ba sa son datti. A wanke shi tas, sannan a yi masa huɗuba, kiran sallah a kunnensa na dama, ta da iƙama a kunnensa na hagu, sannan a faɗa masa suna, a sa masa suna mai kyau, to an saita shi. Ya zo yana kuka, dangi kuma suna murna, ana ta guda, ana ta lugude, ana murna, ana toye-toye, ana dafe-dafe. To ita ce ranar farko, iyaye ne za su saita yanda mutum zai saitun da zai fita daga duniya. To rana ta biyu ita ce ranar mutuwa. Ita kuma waccan ranar haihuwa ita ce take tabbatar da wannan iyaye suka ɗora ɗan a kai. To ita kuma wannan ta biyun a ita ce ko mutum ya arzikin da ba zai ƙara tsiya ba, Allah ya sa mana cikin masu wannan arziki, ko kuma ya yi tsiyar da ba zai ƙara arziki ba, Allah ya kiyaye mu, shine ya mutu ba imani. To sai kuma rana ta uku ita ce wadda za a tashi alƙiyama. Yasa da aka zo wajen Annabi Yahaya alaihi salamu, Allah ya ce wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. Da aka zo kan Annabi Isa alaihi salamu, shi da kansa ya ce wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. To in mutum ya zo zango na biyu, shi ma shayar da shi za a yi, a ba shi nono ya sha, nonon uwa in an samu larura ko ta mutuwa ko ta rashin lafiya ko ta mutuwar aure, to sai a nemo wata mace ta shayar da shi, ba nonon shanu ba, ba madarar gari ba, mace ake so. Ita kuma an zo, idan aka fahimci akwai mace wacce take annamimiya, algunguma, algume uwan na gusere, to ba za a bata ta bashi nono ba, ko mai ɗan hali, inda zai sai ɗan ɗauke abin mutane, in ya sha nonon zai ɗau halinta, ko mai yawan zage-zage da yawan ashare-ashare, sai an san uwarsa ce ba inda za a yi. Amma in wata za a ɗauko, sai an zaɓi sahihiya wadda zai sha nonon ta ya samu tarbiyya, ya samu albarka. To sannan kuma an yi masa addu'a akan cewa Allah ya ba wa mahaifinsa, ya hore mahaifinsa halak, sannan ya ba shi albarka a cikin nonon uwarsa. To haka za a ci gaba da rainansa, shi ma ba shi da hannu har zuwa lokacin da za a yi masa shayi. Sannan a ga wani malami za a ɗora shi a hannunsa. Ana addu'a ta abokai wanda za su zama tare, kuma ana lura abokan da aka ba na gari ba ne, ana ƙoƙarin kaɗe su daga gare shi, ana canja shi ba tare da ya sani ba, su ma kuma abokan ba tare da sun sani ba. To daga nan in ya wuce wannan, ya kuma zama yana da tamyizi, yana bambance al'amura, ya san alheri, ya san sharri, to sai a ta kuma ɗora shi a kan manufa. Daman an nuna masa ƙauna, an nuna masa tausayi, kuma an jawo shi a jika, domin duk ɗan da ba a yi wani abu ba zai damu da kowa ba, iyayen sai sun masa wannan. In an yi wannan, sannan kuma ana ƙoƙarin tafiya tare da shi, ana ganin tunaninsa ya yake yi, ana saita masa tunani. Idan tunanin ya goce, ta ce ba haka ake ba, domin kar mutum ya zama rainon titi, don su ake zama rainon gida tsakanin mahaifa. To wannan yakan hana Farauce mutum yakan hana a yi fashin mutum. Rashin kulawar iyaye shi yasa ake wa mutane fashin 'ya'ya. Me ya fashin 'ya'ya? Sai wani ya zo da wata muguwar manufa, sai ya ɗora 'ya'yan mutane a kai, sai zama wata gagarumar runduna wacce za ta yi barazana ga rayuwar al'umma, ko ba yanda za a yi da su, saboda iyayen sun yi sakaci an farauce musu 'ya'ya. Da duk abin da yake faruwa yanzu wannan ne. Mafi yawan iyaye sun rabu da 'ya'yansu, ba sa ɗora su a tarbiyya, ba sa kula da su, ba sa ganin yaya tunaninsu yake da su a suke. To anan sai zama haɗari cikin al'umma. Sannan ba a ɗora su akan duk abin da ya taso maka a rayuwa, kar ka karɓe shi sai ka je ka ga wani. Dan shi yasa da duk muka zauna lafiya, kowane gida akwai wanda suka amincewa. Iyaye da kakanni za su ce duk abin da ya zo maka a addini sabo, in baka san shi ba kar ka karɓa, ɗauke shi ka je gidan malam wane ka zube masa, ka ce ga abin da aka ce. In ya ce maka mai kyau ne ka yi, ka ɗauka. In ya ce rabu da wani hanyar, to ka bar wa masu ita kayansu. Yin wannan da aka daina zai sa za ga gagarumar runduna ta marasa kirki wanda suka sauka daga kan gwadabe wanda Annabi alaihi salam ya zo da shi, su zama barazana ga al'umma, saboda ba a ɗora su akan yadda za su tsira ba. In kiyama ta tashi kuma gardandami za a dinga yi da iyayen da 'ya'yan a gaban Ubangiji. Shi kuma Ubangiji ce la taktasimu ladayya, yi ba a musu gabana, karkadamtu ilaikum bil wa'id, ce a saba su a wuta kura. To wannan shine ba ma buƙata. Allah ya kiyaye mu.